Kullawa. Sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Sama ta
Tima.
Na'am, Fide, ina jinki.
Shawara zan baki. Gwara ki zaman ki a cikin gidan nan da ki tafi gidanku. Nan gidan da kike gani ya fiye miki gidan mijin nan naki. Kawai ustaz ya zo ya ruɗe ki? Haba Tima. Nan fa ko wannan miji nawa kike so ki ajiye a cikin ɗakin ki fa za ki ajiye, ko kin manta ne? Can kuwa idan kika je ya ajiye ki, sai fa abin da ya kawo shi za ki ci. In bai kawo ba za ki ci ba. Kin sani, amma a nan ko me kike so za ki iya samu. Shawara nake baki, kar ki koma gidanku su yi miki aure, gwara ki zauna a nan.
Gaskiya Fiji, sai yau na tabbatar da baki da kirki wallahi. Woke kin fi so ta dawo mu zauna mu ci gaba da zaman barikin mala'iku suna tsine mana. To shi wannan abin da kike kira wahala shi ne samun ladanta. Duk abin da za ta masa lada Ubangiji yake rubuta mata da mala'iku. To ko ni nan da kika gani ko da mai sharan masallaci ne zai zo ya ce yana so na, to wuf zan yi in bi shi a daura auren nan.
Ko?
Eh ha?
Ƙawata kenan, wallahi sai yau na daɗe tabbatarwa da kina so na.
Ok, ni ba na son ki kenan.
Ƙawata kenan, ki yi haƙuri. Ba wai haka nake nufi ba, da ni da ke da ita duk ɗaya nake ɗaukan mu, amma ki yi haƙuri. Ba na wai na ce miki wai ba kya sona ba, na san kina sona. Kawai amma ki haƙuri in na ɓata miki rai, don Allah ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Kin ji ƙawata. Ɗaya nake ɗaukan mu da ni da ku gaba ɗaya. Allah ne ya haɗa mu. Ko ba haka ba ne, kuma ba a san ranar rabuwa ba. Ki yi haƙuri na ɓata miki rai.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa.
Baka da. Ina gajiya. Lafiya lau gida.
Alhamdulillah wallahi, alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yawwa, nan ne da Allah ko gidan Alhaji Inuwa?
Nan ne. Nan ne wallahi ni ne.
Allah sarki, Allah sarki, alhamdulillah.
Ni ne ni ne.
Eh, Allah sarki.
Ai ni ne.
Eh wallahi.
Eh, yawwa. Ya aka yi?
Ya to lafiya kalau dai wallahi.
Allah sa lafiya dai ko?
A lafiya lau Alhaji.
To masha Allah.
Kwatance dama aka yi mu.
To
Akwai yarka Fatima, ko nan ne gidansu?
a Fadima, Fadima. Yawa tana duniya, tana duniya.
Tana nan wallahi.
Allahu akbar, ni ne ubanta.
Eh, ashe na gane kwatancen daidai.
Na ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya ne.
Ai duk nan layin kaf gidan nan ne fi kowanne tsawo.
Eh, eh, alhamdulillah.
Shi yasa koya ka shawo kwana in dai kake a gidan Alhaji a gidan ne.
Eh, alhamdulillah. Allah sarki. To dama ainihin mun yi magana da ita ne.
Eh.
Muka samu magana ta fahimta sosai.
Da ita Fadima.
Eh, muka yi magana cewar za ta dawo ainihin gida, za ta yi istibra'i sai mu aure.
To. Eh. Eh. Da wadin da Fadima din haba bawan Allah.
Allah sarki da ita. Eh, Allah sarki.
Haba bawan Allah. Fadima ta tafi karuwanci. Tsinan yarinya kamar wannan ka bata kanka lokaci ga kake kyakkyawan siffa, kyakkyawan mutum da tsari, ga gemun ka rumi kamar na malamai, amma ka biyo Fadima karuwa iska yarinya wace ni tsinewa.
Subhanallah, subhanallah. Alhaji wai ba ƴarka bace ne?
Ya wata ce ana tsine mata.
La ilaha illa subhanallah.
Ana tsine mata. Ba ta yanzu ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu.
La ilaha
Ga ta nan dai ita ce kwana nan kwana can ta abun nan haka ta haka. Yanzu nan naje ina gyaran mota ta taho inda Allah ta muke da sai ne wuf wani lokuta ta cikin uwa ta shige.
La ilaha illa subhanallah.
Yanzu idan na kama wannan ka biya mata.
Subhanallah. Ainihin Alhaji
In Allah ya sa auren kake so akwai zuwa ka zo aka kanwata sai in baka ita ku kaura, amma ba ba.
na ce ainihin Alhaji shi duk mutumin da yawa Allah laifi idan ya tuba gare shi ya koma ga shi Allah ina karɓar sa.
Eh. Eh. Eh.
Ina gani ainihin Fatima a taimaka a karɓe ta ta yi wannan istibra'i a samu a yi wannan aure don ina muradin aure ta.
Eh. Eh. Ce wa'azi ka zo kai mana kenan. Ka ce mai wa'azi ne. Ka ce mai shiga gida unguwa unguwa ne wa'azi ko? To nan mu an mana wa'azi an garga tun kan ahli kake mana wa'azi. Ban nan ƙofa gidan. Ko maka ihu billahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaji dan yarinya. Tun mu aka Allah zikan Abubakar Gumi. Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi. Allah zikan Isa Waziri. Tun ga mai ya ga mana wa'azi. Ba ma wa'azin baya baya bayan nan ba. Na shaka.
Ka riga ka yanke hukunci tun daga can.
Ƙwarai ƙwarai kuwa hajiya.
Yawwa.
Wallahi kuwa.
Saboda ina tabbatar maka in ka zo ma ka gaya mu, in dai har Fatima za ta tako cikin gidan nan, to tana shigowa kafar tana takowa, ni ko tawa na fita.
Allah ya sauke, ai ta dawo Ta dawo ina ce masa ai ba hali.
Bar maka gida.
Na ce sai dai akwai kanwa sai inda ita za ka nema, to shikenan sai ai.
Ka ce mai kuɗi ne ma.
A ba mai kuɗi ba ne, zubin aran ma ne da shi. Na ga zai riƙe sallah, zai riƙe sallah da salati. Na ce to bari in dan masa in yanke sa masa kanwa ko kuwa.
A to ni ba zan ba ustazu yata ba. To ba wai ma ba ya saka tallanta ne. Ce maka da ina neman kai da ita? To zai ka ƙyale mu tunda ba neman kai nake da ita ba, ko ce maka da ina gaji da zama da ita. Allah zai kawo mata inda za mu ci da cokali mu sha da kwalba.
Gaskiya.
Yawa ni ba zan ba wa talaka yata ba.
Wannan gaskiya ne hajiya. A ba komai. Ai ni hajiya Allah na tuba sai ki a bata ya ƙyale ta ka ki ba ya ƙyale ta kurin. Ta banda me in ta riƙe sai mu ɗauko cokali mu cinye kayan mu tas. Hajiya.
Gaskiya.
Wallahi. Allah na tuba.
Ai ba zancen haka ba ne. Yawwa, Allah zai kawo mata da inda za a huta.
Amma ni dai ke sake da wannan zancen awaki Amma annabi ba za a kuma yi ba insha Allah hajiya.
Yawwa. Magana ta
In Allah ya yarda ba za a.
Ba don rashin mutunci, ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan, wallahi sai ne miki rashin mutunci, kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan. Ni za ki wa rashin mutunci, ni za ki wa wulaƙanci, ni za a yi wa cin mutunci, ni za a yi wa rashin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci, ni za a yi wa rashin mutunci, ni za a yi wa rashin mutunci, ni za a yi wa wulaƙanci. Wallahi ne shi wayan saboda baki da mutunci, ba Kamilu koko ba ko Kamilu fura ne. Duk garin nan ba mai gaya mu in ci in ba Rarara ba. Duk garin nan ba mai gaya mu in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu kunu. Ki fita ki ban min gidana. Tafi.
Yanzu haka abban namu ya ce maka.
Haka ya ce.
Yanzu me ya mafita?
Mafita duk yadda Ubangiji ya akwai yadda ke za a samu mafita.
Ba ka da wata mafita Allah bai wannan shi ne.
Malam, tashi mu je ana neman ka police Idan muka je can kaji abin da ya faru.
Me ya faru?
Ofisa lafiya?
Sai in kike ƙara magana zan haɗa da ke in tafi da ki.
Wannan ban
Ku ce mu je. Ku ce mu je wannan. Mutane Ku ce mu je wannan.
Zauna! Ba ki zauna ba ki. Bin sa zauna na faɗan ba ki zauna ba. Kai.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh sama
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idan basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, na ji aurarsa zaki. Zaki auri Ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki, ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake. Kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima, shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce, sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki sai yanzu kika san Allah ya ce annabi ya ce?
Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an safarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canza mata tunani.
Ɗantani. Ya canja mata tunani.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan, kin ji? Kin gane Fatilo, kin san ina matuƙar son ki, kin san yacce ni nake son ki. Kwanaki ne miki alƙawarin na to cika miki alƙawarin baki, to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya, kin san illa in sa ya sa wannan kayan shi ya riƙa nuna wannan riƙa zargin cewa lalle kina cin amana ta, kina keɓancewa da wasu. Bayan kuma ni na yadda na sani cewa an banta ni ba ni da kike kula, ni kaɗai na fara sanin ki, kuma da kai na ba kya kula kowa, amma kin san ke sanin zuciya. To dai kuma ai dai me ya faru, ai ban daina san ki.
Dan Allah malam, ka ishe ni da surutu. Shi wancan bawan Allah da ka sa aka je aka kulle shi, laifin me ya maka?
Ki zan yi wa mutane shiru. Wannan ustaz ɗin wanda yake ikirarin raba da ke yaɗa cewa zai aure ki, shi ke sa ai domin laifin komai ba.
Dan ya ce zai aure ni shine ya yi laifi?
Na gane dama illar ustazai su yi mace wa'azi da shi su juya mata kwalwa. Kin gane? Bara in gaya miki wata magana, shi wannan ustaz ɗin da yake cewa ai bai mun komai ba ko ba shi ba. Duk wanda ya ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke idan ba ko ni ko shi ba. Ke akan ki ko ya ce nake idan ba sai na iya kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa?
A to mene cikin kisan? In dai akan ki ne sai na iya kashe kowa. Kin gane? Shi ne madda sauƙi ma kafin ma kashe shi ɗin. Mun yi yarjejeniya a gurin 'yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkaki idan ba sai na ragargare shi ba. Kin ga dallawa. Wani aka ce ta ciki shiga ciki. Ba ki ware ba. Ke wani aka ta ciki shiga ciki. Amma a kuma ganin wani ya zo ya ci gaba da kallon ki, kin san ina son ki. Kuma kin
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas.
Dallawa.
Matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Ki doku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas.
Ki haƙuri yar uwata.
Ki duba.
Hakika wannan ba ƙaramar musiba ba ce Allah ya jarabce ki da ita. Ni dai shawara ta a nan, kar ki kuskura ki ce za ki ƙara yarda da Abdul. Ko ki aikata wani laifin zina da shi, ko da kuwa zai kashe ki. Na biyu, kar ki fushi ki ce za ki bar gidan nan domin na san baki da inda za ki je. Sannan na uku, ki jajirce wajen bautar Ubangiji da yawaita istighfari. Insha Allahu Allah zai baki mafita. Kin ji?
Kin san cewa idan na ce ba zan yarda da Abdul ba, duka na zai yi ko kuma ya yi yunƙurin korata daga gidan nan?
Ko me zai miki, kar tsoron wannan ya sa ki yarda da shi. Maganan kura kuma, na san tabbacin cewa ba zai iya rabuwa da ke ba domin ya ɗanɗani dafin bariki tare da ke. Ke da naki kawai haƙuri ne.
Na gode ‘yar uwata.
Ki yi min alƙawari ba za ki kuma yarda da wani ɗa namiji ba. Domin na san tabbas idan kika yi haka, Ubangiji zai fitar da ke daga cikin wannan jarabar. Idan kuma kika gaza yin haka, hakika babu ranar da za ki fita daga cikin wannan bala'i.
Ƙawata.
Na miki alƙawari wallahi ba zan ƙara yin zina ba. Ko Malam Usman zai aure ni ko aka san haka. Daman daga kan Abdul na fara kuma daga kan shi na daina insha Allah.
Allah ya yarda.
Na gode ƙawata.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh sama ta.
Tima, abin da ya sa kika ga na kira ki, ki zo cikin nan ina son magana da ke. Shine magana gaskiya, wani Alhaji ne ya shigo cikin gidan nan. Ya kuma ganki, ya kuma yaba da hankalinki, sannan kuma ya yaba da kalar fatar jikinki. Fatar ki ta yi masa. Kin gane? To yanzu ma dai abin da ake ciki ya bani. Kaso in baki ki ɗan taɓa. Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi ku je ku huta. Kin gan su nan. Da kika ci.
Dakata Mandiya, ba haka ba ne ya fito da ni. Soyayya ce ta fito da ni daga gidanmu.
Ƙwarai.
Abdul ne ya kawo ni nan ya aje ni. Don haka ba wanda ya isa ya aikata min abin da ban yi niyya ba. Ban gan shi ba, ko wane ne. Da ke da Alhajin ba ku ishe ni kallo ba. Kina nufin ne in fasa wanda nake so ne? Ko kuma in je gurin wani in kwana? Saboda ga Abdul ɗin fa ya zan yi da shi.
Wani abin da in aka yi ba fitowa zai a jikinki ba, ba nunawa zai a jikinki ba, kawai abu ne da za a yi shi na kwana ɗaya.
Ba ni nawa zai yi a jikina ba, amma ba zan taɓa ci masa amana ba. Ko kin gane? Abdul shi ne a raina, kuma ba zan taɓa sauyawa ba. Da ke da Alhajin ba abin da ya dame ni da shi. Ko kin gane ko ba damuwa na da shi ke da Alhajin shiru shiru ba wasa ba ne. Kar ki ga ina shiru shiru na fi ki fitsara da rashin kunya sai dai in ba a taɓa ni ba. Ki in ke kuma za ki je ki kwana a gidansa sai ki je ki kwana. Ga hanya na ba hakan ba ne ta fito da ni. Ki dakata bana buƙata.
Lallai yau na tabbatar da cewa ke 'yar tsiya ce, Tima. Amma in Allah ya yarda za ki ga abin da zai faru a cikin gidan nan, sai na abinci ya zo ya gagare ki, na abinci ballantana sabulun wanki.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh sama ta kas.
To, matan gida.
Da wance da wani kulawa, eh
Yau dai ina tare da wani babban muhimmin abu na farin ciki na jin daɗi. An turo mana da kuɗi gidan nan, wasu dan za mu yi baƙi. Dukan ku zan ba ku naira 50,000 50,000. 50? Eh, 50,000. Ta je ta gyara jikinta, ta yi dirka, ta yi lalle, ta yi kitso, banda wasa fa. Kuma daga rana irin ta yau, ba a yadda wata daga cikinku ta ƙara kula wani namiji ba, har sai wa'annan baƙin 'yan Abuja sun zo sun tafi. Da fatan dai kun gane. Mun gane.
To, kun ji dai bayanin da Mandiya ta yi. To wannan shine zai fara tabbatar muku da cewa ci gaba ya zo a bariki, irin na bariki. Abin da nake so da ku kuma shine, wannan abin alfaharinku ne a bariki. Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kankama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Daga Abuja kuma shikenan sai ku da ku riƙa ejan ejan, sai ku da kuna ambasada ambasada. Daga nan kuma shikenan ƙarshen abun da ƙarshen makura dai ko sai ku zo ku shiga kuma Emirates. Daga Emirates sai ku ji an ce a kun tafi waccan ƙasar, kun tafi waccan ƙasar, sai a je a taimako huɗu ba ta abubuwa ko na ɓata. To shikenan abin da nake so da ku, idan kuka shiga Abuja, duk abin da aka baku, kowace abin da ta karɓa za ki kasa uku. Za ki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, za ki ɗau kashi ɗaya. Ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, ki ba Mandiya kashi ɗaya, ku ban kashi ɗaya. Ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, Mandiya kashi ɗaya, ni kashi ɗaya, ke ma haka. Yawwa. To za su sauka a Jaiz Hotel, a nan za su sauka. Eh, to ke kin taɓa kwana a AC ma? To me kike wani ɓata rai?
Tana ta wani haɗa rai. Ke ko da ke ko ba ke zami harka.
Wallahi.
Yawwa.
Wallahi.
Ko kina raye ko kina mace za a yi harka.
Kina nan ko ba
Yau in kika tafi biyun ki zai za su shigo. Bari in gaya miki shekara ta 35 ina ajiye yan banza.
Ya zo mana har gida.
Shekara ta 35 yau ina ajiye watsatsu. Saboda duk wanda aka sallame shi a gidansu ni zai tarar. Ha? Bari in gaya miki tun a Zaria Lisbon. Tun muna Zaria Lisbon. Naira 30 30 ɗaki muke ajiye yan bariki. Yanzu bariki ma da ta daraja har ake ba mutum mota a bariki. Ha? Ke ina da mutumin da ya hana uwarsa ma a tamfa amma ya saiwa yarinyar bariki mota. NF discussion.
Suna nan da yawa.
Ha? Can an bar uwa da surfe.
Suna nan.
Ke a bariki na tsinci mutumin da a bariki bai ci ba bai sha ba, iyakansa sai ya kashe wa kansa 30,000 iya shampo. Ha? Daga nan mutum ya wuce idauduman can kuma uwa tana ƙauye an kase mata maganin 5,000. Mu a gaya mana wani zancen bariki. Barin gaya miki mandiya, in mutum ya ƙi Allah, ya ƙi annabi, ya ƙi gaskiya, ya ƙi iyayensa, ƙarshensa dai bariki ko? Ka gama barikinka tun da kike a duniya kin taɓa ganin wani ɗan bariki an ce wannan bariki ce ta sa ya arziki? A tsiya suke zuwa, a tsiya suke zuwa. Tun da na fara kin ga wani ci gaba a tare da ni? Baki ganna ba a lalace. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. A gani nan kullum a cikin tayin hankali. Sai gumi nake yi. Iya masifar da nake yi ba ta ishan. Allah ka yafe mana. Ku tashi ku take. Ku tashi.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dole in gaya maka. Ko kai mun dare dole wata ran ka neman rana. Ba don komai ba Abdul. Kai ka riga ka san duniya ta canja. Ba wai mu kaɗai ba ne nan Najeriya. Duk duniya ne yanzu harka sai an sirka da mata. Kamfani za ka buɗe sai ka sirka da mata. Ofis za ka yi sai ka sirka da mata. Tallan jambaki in ba mace ba za ka yi ciniki ba. Tallan hoda, tallan mai in babu mata ba za ka yi ciniki ba. Yanzu wani dan mata kawai sai ya shiga ya ma cinikin abin da baka taɓa zata ba. Sakamakon a ajiye namiji zalla.
Wani daidai gurin.
To yanzu Abdul in ban da abunka, yarinyar nan da take cikin gidan nan ita ce hasken gidan nan, ita ce walwalin gidan nan, ita ce samun mu in muka rasa ita ce. Wani dan ita yake shigowa amma wa'annan ragowar matan su ci albarkacinta. Amma mursisi tusan mu kitsiya yarinyar nan an kawure mata kunne ta ki ta saurare mu. Harka tana zuwa gidan nan ba ma samu.
Man ɗanta ne ni na kasa gano mai isa. Eh man ɗanta ne ni da kai ba san ino malarkan mu take ko ba haka ba ne ba, ko ma eh mun yi faɗa ni da kai daidaita muke ba tare da eh kowa ya sani ba ko ba haka ba ne ba, saboda kai ma yan kuɗi ne kuma kuɗin shekara nake biyan ka.
To
na mamakin yacce wai yarinyan nan ba auren ta nake ba, to ya za a yi wani zargin cewa harka arziki tana tasowa eh ina toshe mata. Ba haka ba ne ba, baka san ma mecece matsalar ba yanzu. Yanzu ba yarinyan nan kwana biyun nan ta yi kicin kicin te ki ta barbara ta daina yadda da ni saboda wai sai na je na fito da wannan ustazin da yake hure mata kunne yake mata wa'azi, wai sai na je na fito da shi saboda na sa an kama ta an daure shi, ka gane ba ma ta yadda da ni. To haji fa matsalar da ake ciki.
Faza moza da ki lallami. Kai duk yadda za ka yi ka lallame ta ta bature. Idan ka lallame ta ni ba ka da matsala da ni. In magana ce ta haya zan iya rage ma. In a kuɗin da kake gani na shekara ko ban maka kwalkwal ba zan iya maka kwaskwas in ɗan rage ma wani abu. Eh, in dai za ka jawo mana hankalin ta ba da matsala.
A to harkar ta yi ce in dai haka ne. Ni sai dai gaban mun yi kuɗin shekara kuma sai mun yi rubutu kai sainin ne sainin saboda na san ka ɗan rigima ne ba ka iya zuwa ka ce ba mu yi haka da kai ba, amma muka yi rubutu na ɗauki muryar ka ne rakwadin na ɗauka ka ce ka ban min na shekara ni zan daidaita harkar.
Abdul, Allah ka karkato min da hankalinta.
Na jin ka. Zan samu amma sai mun rubutu.
Eh, ka kwantar da hankalinka. Ni abin da nake so da kai. Kana ji na abin da yake damu alhazawa ne. Harka ce ta dubu ɗarurruka. Mutanen nan na garin nan namu yanzu wani abin da kake gani ba za a yi ma dan Allah ba.
Amma an ka sirka da mata sai kaga kuɗi suna fitowa.
Gaskiya ma ɗan ruwan banza ne kai ba da harkar kuɗi ba ka da iyaye.
A kai
Tun ba sami dare 12 rana kai ta kira na a waya.
baka da hankali, yaro ne kai.
Hadda gaishe da ni kai yau.
Baran durƙusawa dagajiyawa ne.
Amma rashin mutunci ya zo yi min.
Wannan daga baya ne. Kai, barin gaya maka Abdul, baka san rayuwa ba, baka san duniya ba. Yau a ƙasan nan an wayi gari idan kai baka da kuɗi, kuma kai ba ajiye ma ba, kuma baka san kowa ba a ƙasan nan, wallahi duk wulakancin duniyan nan sai an afka ma. Amma in dai kana da kuɗi a ƙasan nan, ko me kake yi, alƙali ne, ɗan sanda ne, lauya ne, in kana da kuɗi ko gwamna sai ka je yana a kirawo ka a zo a baka mukami.
To na fi yanzu tun da na gano harkar nan ta ƙaruwa ce, gaban taron gobe ko asuban gobe ni zan san yadda zan da yarinyar nan sun ta yarda, amma ba ma iya kuɗin shekarar ba, sai an daɗa fitar da ni tun da na ga harkar me za a ci.
Ha? Abdul, kana ji na?
Ɗantani ban ba ce ma ban ɗantani ba.
Ni yanzu idan da kake gani na nan zan iya cire wani abu a cikina yadda na yi sabo da kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Wallahi ɓata ne kawai ba zan ba.
A to mu je ka ɗan ban wani abu za a yi harkar nan an gama.
Ha?
Samu ka ɗan bani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh.
Ka daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amintu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzun nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake min? Wannan ita ce soyayya? Wannan shi ne abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba, sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.
Eh, kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, eh, sama ta kas. Gidan aro da gidan gwarawa, eh, sama ta kas. Aha, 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 sama. Eh, sama ta kas. Eh, sama ta kas. Aye, yare yalle, sama ta kas. Haya, are yalle, sama ta kas. Eh, sama ta kas.
Ta kas. Idan ta ƙi ka tayo kwaɓewa. Sama ta kas. Farin cikin ka yayo karewa. Sama ta kas. Wataƙila ciwo kai ɗaukowa. Sama ta kas. Abokanan ka su ringa gujewa. Sama ta kas. Da ka iso sai ai darewa. Sama ta kas. Kawai a ganki kina shayarwa. Sama ta kas. Ƙarshe sigari kike saidawa. Sama ta kas. Sama sama ta ƙasa. Sama ta kas. Sama sama ta ƙasa. Sama ta kas. Sama ta kas. Sama ta kas. Sama ta kas. Kun ga gidan da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Sama ta kas. Abin da ake baya dacewa. Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa. Sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa. Sama ta kas. Dan ba na so na tonawa. Sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa. Sama ta kas. Aha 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 sama. Sama ta kas. Sama ta kas. Aye yare yalle. Sama ta kas. Haya. Ariyalle. Sama ta kas. Sama ta kas. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Idan ta ƙi ka tayo kwaɓewa. Sama ta kas. Farin cikin ka yayo karewa. Sama ta kas. Wataƙila ciwo kai ɗaukowa. Sama ta kas. Abokanan ka su ringa gujewa. Sama ta kas. Da ka iso sai ai darewa. Sama ta kas. Kawai a ganki kina shayarwa. Sama ta kas. Ƙarshe sigari kike saidawa. Sama ta kas. Sama sama ta ƙasa. Sama ta kas. Sama sama ta ƙasa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.